Masu kallo da kuma sauraron tashar Nazari TV, barkamu da yau. Barka kuma da ƙara kasancewa da ku domin gabatar muku da wani sabon shiri, ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen tashar Nazari TV mai suna Kasuwarka Jarinka. A yau muna cikin kasuwar baje koli ta noman rani wanda 'yan jihar Agadez ke yi a cikin jihar, kuma su ɗauko su kashi a cikin babban birnin Yamai domin al'umma wannan jihar su fara da ita. Ba ta da bata lokaci ba, sai ku biyo mu domin ganin yadda wannan kasuwar ke wakana da kuma yadda za mu tattauna daga ɗaya daga cikin masu wannan sana'ar na jihar Agadez.
Ni sunana Muhammad Alhassan. Yanzu kamar shekarun baya ne, abin da muka kawo wagga shekara su ne kamar su tafarnuwa, pomme de terre, lemun kala-kala da yaji-yaji. Wannan abin da yake dai muna noman rani da shi shine muka kawo. Cikin tahiyar mu akwai littijawa, akwai matasa ciki, akwai mata. Muna tura kayanmu kasuwar kasa, kasuwar jimage, ko ina cikin Yamai. Agadez ita ce take alimenter Niger duka bisa wannan harkar noma. Surtout shekarar da yake gata nan, kun gani lalle mutane sun yi kuka, kaya da yawa sun yi musu tsada. Mai sai sun yi lissafin aikin da muka yi na wagga shekara cikin wahala ne. Agadez wagga shekara ba a yi ruwa ba sam sam sam, kun gani. Amma duk da wannan da Niger ta shiga halin da ta shiga, mu alhamdulillah mun kamo namu guduma mu taimaka gwamnati wannan bisa noman da muke kowane shekara. Gashi nan yanzu kamar pomme de terre misali, yanzu dala 80 yake. Mu mun tardo pomme de terre yana 120, 140. Tafarnuwa tana tiya jikka 5, mun maida ta jikka 2,500. Haka muke sai da kayan. Tafarnuwa kala biyu ne, akwai danye, akwai busassa. Muna taimaka da yawa bisa wannan aikin namu don mutane yan Yamai ko da yan Nijar su gane menene noman rani. Mun sani, mun gani wahala da yawa, talakawa ba su da kuɗi, amma mu yi hukuri da lokacin da Allah ya kawo mu, insha Allah zuwa gaba kowa komi za ya warware. In kun buga lissafi, ton guda, ton 1000 wanda muka kawo kenan wajen miliyon 200 misali gwamnati muka rage mata bisa talakawanta. Kuma mu muna jin daɗi kambacin saidawa tsakanin hulda tsakaninmu da kabilun Nijar duka muna wasa, wani ya ƙwace, wani ya samu rabon shi, muna wasa. Bunnan shine babban ilimin mu wanda yake mun san juna. Yanzu mutane da yawa mun san su nan Yamai, kuma karuwa ce bisa sanin tabbataka tsakanin wata kabila da wagga kabila. Kenan muna jin daɗi ƙwarai bisa surtout kabilan mu ta Zabarma wanda yake wasa da su, muna zagin juna, muna kasuwanci. Abun nan yana ba mu courage. Komi ba zancen mu ci riba bisa wannan ba ne, a wasan nan shine ne riba mu da sanin mutane mu. Waɗansu shugabannin mu ba mu san su ba cikin tela, amma yanzu sai su zo su ce mu ni juju kaza, ni minister kaza. Wannan babban arziki. Kuma mu kai kukan mu bisa sai mu ce waga shekara kaman 2024 wannan, kaman su tabulu cimiya da gulabe dama ba su yi gudu ba. Amma duk da wannan mutane har yanzu suna bakin ƙoƙari bisa wannan noman rani, har yanzu ba mu fasa ba. Amma muna roƙon talakawa duka su yi ma ƙasar Nijar addu'a, Allah sabkon mu lahiya bisa wannan halin da Nijar ta shiga, tunda an yi mu bloqué ko ina, frontière frontière. Amma duk da wannan yan Nijar tabarakallah, kun gan shi, in ka diba mutum yana kuka, amma an ka diba jikin shi, alhamdulillah. Yanzu wannan tallafi da ka ganta, misali yanzu mun ɗauka kamar su irin pomme de terre, shekarun baya gwamnati tana taimaka mu. To a kwana a tashi sai Allah. Wagga shekara da kuka ganta nan ta zo mu cikin wahala. Mu mun yi ƙoƙari bisa tsakanin frontière Alger Niger. Mutane mu suna da hanzari ƙwarai. Mu tafi Alger, daga Alger fraud ne muke shigo da irin nan. Irin nan ba cikin daɗi ne ake kawo shi, mai cikin fraud muke kawo a shibka, mu shibka shi kuma cikin ruhusa. Misali yanzu mun yi commande kin iri daga Turai, jikka yake zuwa, amma na Alger 110 yake zuwa mu Agadas. Kuma mutanen Banku kuwa ga shekara ina ganin cikin yan kasuwa dole su ma sun yi commande, su ne suka taimaka jiha kin Balleyara ko Filingué, duka can wanda suke shifka Bankuku da sauransu. Shine wannan iri ka gan shi mai kyau ne, irin wannan pomme de terre. Bai ki wancan na Faransa, wanga ya yi na Faransa. Kaman yanzu lokacin da projet kin nan suna, akwai projet da aka ce PPR. Ita lalle kan shekara bayan nan ta taimaka ƙwarai bisa harkar noma. Gwamnati ita ta kokarinta ta ne tambaye mu wannan partenaire, tambaye mu wannan cikin kuɗin redevance minière da muna samu. Yanzu programme guda ne muka tambaya gwamnati. Kun gani shekarun jiya an yi mu guri bisa noma. Tunda menene guri mu? An ce mu ai abinci baya wuce wannan gada ta sa Gaya da tsakaninmu da Benin. Ba shi ba ne dama, wannan erreur ne. Abun da ya kamata gwamnati ta yi gandari na ruwa, gandari retenue de l'eau da forage l'eau profonde. Wannan shine tun da yanzu alhamdulillah bisa haraka Agadas akwai société ake ce ma SOS, ita ce take tallafa da yawa cikin da région kin Agadas. Sale Boss, wannan société tashi, Allah sa mata albarka, taimakon da ta kawo da yawa ne village village, wanda yi ma forage, ya yi musu ruwa, wannan ya ba su ambulance, ya taimaka ƙwarai bisa noma. Yanzu dai abun da waga shekara da 2024 ita ce muke cikin wahalar da za su gani mutane shine rashin ruwa. Babu ruwa. Tunda ya wanga shekara da abun da ya kamata, tun da daidaiwa za a fara shifka alkama. Ka gani yanzu da wanda ya kamata yi hectare guda, yau bai wuce yi demi hectare. Harkar ruwa ita ce yanzu babban matsala ga 2024 kenan. Alhamdulillah, puisque lokacin da aka fara wannan da muna fidda ruwa, jan ruwa da ga saniya ko wani rakumi a Naija. Yanzu da moto pompe ya zo, da mutum diba ya sayi gidan kanshi. Waɗansu sun yi arme cikin harrakan, waɗansu sun yi arziki bisa noma. Kuma in ka yi lissafi, yaran mu masu zuwa da Libya su ta yi Alger sun koma nan bisa noma. Duk wanda kake ma wanda ya saba noma bai zuwa ko ina. Shine muke so kamar jeunesse kin take kusan Yamai ko Dosso ko Tillabéri ko Maradi su mai da hankalin su bisa noma. Noman nan ita ce yanzu za ta fidda Nijar cikin talaucin da take ciki. Kun gani yanzu kullum ma muna magana. Yanzu misalin ka ɗauka Fleuve Niger nan, gashi nan ga ruwa suna gudu. Mais problème mine ne? Duk diba jeunesse ko ina ta zo birni, kowa baya son aiki cikin wahala, yana son ya komo nan, kuma kowa yana son abinci. Kun ga kwanakin ba shinkafa kuka yi kuka, babu shinkafa. Ba sai ta kai mu mu yi noman shinkafa wadda za ta zo da shi ko a nan Nijar mu iya mu yi shinkafa, mu yi alkama, mu yi masara, mu yi kowane irin abinci. Saurara da kyau, gwamnati za a fada mu. Gwamnati ita ce madugunmu duka cikin Nijar. Yau menene problème kin Nijar? Abinci ne. Yaya za mu samu abinci ba tare sai mun roka wata kasa ta taimaka mu? Ni na ji daɗi ma da suka ce ba ruwansu da wani programme mondial, wani abun duniya can ya zo wurin mu. Wanga abun da muke fata, in Allah yarda zuwa gaba gwamnati za ta tashi da kanta. Diba misali, in ka ɗauka ƙasashe wanda suke da arziki kamar su Turki, ka gani da zo ambassadeur sun Turki ya zo wurin mu, ya ce suna zuwa gaba za su fidda da Niger a yi mu abun da manoma suka tambaya, su ne za a yi musu. Misali kamar su usine kin ta emballage, a yi mu forage mu samu ruwa ce isassu, a kawo mu iri, a kawo mu masu ilimi wanda suka korare bisa noma, a kawo musu koya mu, a kawo mu tracteur, amma sai da izinin gwamnati. Shine muka nake saƙon da zani baka kai dan jarida, ka kai ma gwamnati da kanshi, shugaban kasa. Da farin farko shine ruwa. Duk wata politique ta Niger, les conseillers wannan na noma babu su cikin bureau, suna nan daji cikin ta su suke noma. Un vrai conseiller noma yake. In ya zo, gwamnati ita za ta tashi ta tarda mu cikin karkara, mu gaya mata kukan talakawa menene. Puisque kukan mu na farin farko ruwa ne da kayan aiki kamar su tracteur da sauransu. Ruwa menene? A yi mu forage manya, a yi mu retenue de l'eau. Yanzu mutum sai ya ce maka yankance, yankance suna da gaskiya. Wurin da babu ruwa, talaka iske ya zamana?
Kenan a yi musu ruwa, kamar su exemple kin kance, kamar su Ebala, kan ka wuce 20 km akwai ruwa suna gudu banza, ga Telwa tana gudu banza. A tare wannan ruwa, a gwada ma ƙasashen duniya mu mun isa mu riƙe kanmu, ba sai tare mun ƙetare wani kasa. Yau ne wallahi Agadez in sun yi musu retenue de l'eau, ba alkaman Ukraine ko na Russie, alkama na Niger shine za ku fara gyara maka da sauransu. Mu fita yunwa. Wannan talakawa da kuka gani cikin titi, yunwa nan tasu mu iya mu riƙe ta. Nawa ne mutum 26 miliyan 26 aske ta kai ma ana magana dan Niger yana da yunwa. A fidda mu ruwa. Mu saƙon da zana baka gama yan shugaban kasa, kayan aiki kurin muke so. Nous sommes prêts. Wannan talakawa jeunesse kin nan su kama aiki, sai aiki dare da rana, kamar da suke riƙe bindigan nan, mu za mu riƙe musu wannan lahu da sauransu, mu fidda musu su tare can yan iska, yan bandi bandi. Wannan mu za mu riƙe musu nan tukunya da yardan Allah.